Guests, ladies and gentlemen, and all those watching us live from wherever you are in the world, we are witnessing the final presentation of prizes to best Quranic memorizers that has been held in Gusau, the state capital. We have witnessed the turbaning of the male category, and at this point, we are witnessing the investiture of the female category, where Maryam Bashir Sanda is the winner in this category. She has been winning this kind of competition several times in the past, and she has sustained the magnitude despite the fact that she has taken another marital responsibility, but it has not stopped her from learning, memorizing, and translating the Holy Quran. Congratulations. Congratulations. Tsangaya ta yi kyau sosai. Ga dai Maryam Bashir Sanda can ana ƙoƙarin saka mata waɗannan kaya na alfarma a matsayinta na gwarzuwa ta karatun Alƙur'ani na wannan shekara a jihar Zamfara, wanda aka gudanar a nan babban birnin jiha ta Zamfara, wato Gusau, inda mai girma gwamna Dauda Lawal da mataimakinsa da sakataren gwamnati da sauran mukarraban gwamnati da sarakuna iyayenmu suke cike da murna da farin ciki, domin abunda wato aka samu da shi kenan tun iyaye da kakanni. Allah ya sa wannan Ƙur'ani ya zama wato ceto a gare mu a duniya da lahira. From all indications, this investiture is now concluded as they are taking the final photographs to keep the moment for posterity. We are watching the best Quranic memorizer, Maryam Bashir Sanda, a newly married bride that has made the state proud. Shi kenan, an gama. Eh? Za ta yi karatu? Mu matso da ita nan mu bata ta yi karatu. A matso da ita. Mic ɗin baya zuwa, ga mic.